A matsayinmu na 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ba mu da wata hanya da za ta kai mu zuwa ga manzan Allah sai Shehu Tijjani. Sai Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani da muka kama, mun kama shi ne saboda ya isar da mu zuwa ga Annabi Muhammadu ma'ar Rasuli kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun riƙe shi ne dan ya isar da mu zuwa ga Allah, wa anna ila rabbikal muntaha. Ghairu zal wali ana nufin Shehu Tijjani. Muridin Tijjaniya ba shi da wani wanda ya kamata ya bi banda Shehu Tijjani. Muridin Qadiriyya ba ya da wani jagora sai Sidi Abdulkadir Jilani. Haka dukkan muridai na ɗariƙun sufaye. Wani zai ce, to ina shehinka da ya baka ɗariƙa, ina shehinka da ya baka tarbiyya da sauransu? An ƙetare an ce Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce duk inda ɗan Tijjaniya yake ila yawmil qiyamati, daga zamanin shi har zuwa yawmil qiyamati, sai ce to muridi na ne, ba wani wanda yake da muridi sai ni. Ko da wani ne ya baka ɗariƙa, wakilta ta yayi, ba shi ya baka ba, guri naka ansa, kuma kai ba muridin shi ba ne, muridi na ne. Da haka kowa ba ya da almajiri a Tijjaniya, ba wanda yake da almajiri. Shehun Tijjaniya guda ɗaya ne tak, shine Shehu Tijjani. Shi ya sanya ma har yau har gobe, tun daga jiya da shekaran jiya, idan kana bin littattafan malaman ɗariƙar Tijjaniya, in ka ji sun ce ƙala shehu, aka ce a shehu kawai itlaqan, Shehu Tijjani ake nufi, saboda shi kaɗai ne shi a ɗariƙar Tijjaniya. Shi yasa ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya faɗa mana a diwani yake cewa a famal wirdu illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al-muhtari khairi wara'i fama fihi dhikru shaykhi, yana nufin Shehu Tijjani. Ɗariƙar Tijjaniya ba ambatan Shehu Tijjani ba ne, au dhikru ghairihi, ko ambatan wani daga almajiran Shehu Tijjani. Dan haka ne ya ce ghairu zal wali, yana nufin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shi kadai ne. Bari wani zai ta bari in faɗi abin da zai warware wa mai tunani me dalilin cewa wanda ya baka ɗariƙa ba shine shehinka ba, aslan wakili ne kawai, shi na'ibun an Shehu Tijjani, amma shehinka shine Shehu Tijjani. Bari in ba da misali da kowa zai gamsu da wuri ya gane. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Sai aka ce shehin da ya baka ɗariƙa yau ya ma daina ɗariƙa gaba ɗaya. Me matsayin ɗariƙar ka? Sai ka je ka anshi wata? Tana nan. To ai da tashi ce fitin da ya fita, ya fita da kai. Da igiyar manna take da shi, yana fita duk inda ya kuna san tare. In kana so kar ka bi shi, sai dai ka datse ka sake amsa wata ɗariƙa. Daga inda muridi ya je wajen muƙaddami ya ce ina so ka ban ɗariƙar Shehu Tijjani, sai ya karanta masa sharuɗa, sai ya ce ka amsa, ya ce na amsa, ya ce na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ce ka amsa, sai ce na amsa. Daga lokacin ka kubce daga hannun wannan muƙaddamin, direct an ɗau igiyar ka an manna da Shehu Tijjani. Shi ya sanya ma da shehin zai zo sai ce to daga yau tun da ni ne na baka ɗariƙar nan, in za ka yi lazumi istighfari 111 za ka riƙa yi. A kar ka yi, ai ba ɗariƙar shi wace ka yi ɗarin nan yadda Shehu Tijjani ya tsaya. Salati kuma kana yin 70 70 mana gata malam, a kar ka yi, ka yi 100, Shehu Tijjani 100 ya ce. Ashe ɗariƙar da wani yana da daman tadakkuli a ciki ya mai da wasu muridan shi, da za a ga canje-canje. Kuma kiyayewa daga canje-canjen ne Shehu Tijjani ce to ni ne shehu ɗariƙar Tijjaniya, ni ɗaya kuma, wa ana la'atu tasawuf, ni ba na tajazzu'i in cicira in rarrabu, ni ne can, ni ne can, a ni din ne, ni din ne, man arafani arafani wahadi, wanda kawai ya san ni ya san ni, ni ɗaya ne kawai. A nan ƙalubalen da ke ga muƙaddamai babban shine ba fa za ka zama muƙaddami ba sai ka sufanci da sufofin Shehu Tijjani. In ba haka ba, can